Hajiya, wace ce ke? Kuma me yasa kika shigo mana gida da wannan daren?
Ki haƙuri ƙanwata. Sunana Barista Ruƙayya. Ɗaya daga cikin lauyoyi masu zaman kansu. Sannan kuma ɗaya daga cikin lauya mai kare haƙƙin ɗan adam. Na zo ne don na taimaka muku.
Baiwa Allah, ta yaya aka yi har kika san muna buƙatar taimako?
Wannan 'yar taki ita ce dalilin da ya sa na san kuna buƙatar taimako.
Ni kuma? Ni da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Tabbas baki san ni ba, amma ni na san ki. Sabida kwana ukun da suka wuce, wannan bigewar da ta min ya sa na san ba ta cikin hankalinta. Sannan kuma waiwaye-waiwaye da ta rinƙa yi ya sa nake tunanin akwai abin da yake banta. Haka na rinƙa binta domin gano matsalar da kuke ciki. Kwatsam da na je police station yau da yamma, a yanayin da na gan ku ya ƙara tada min hankali. Wannan ya sa na matso kusa, sai na ji kukanku. Sai na bayyana muku kaina don na ga inda zan taimake ku, sai na ga abin da ya faru.
Anti, ki duba fa ki gani. Sun kashe mana babanmu. 'Yan sanda ne suka kashe shi. Amma suka kawo gawar shi. Suka ce wai rashin lafiya ne suka kai shi asibiti.
A gaskiya ban yarda da wannan result ɗin ba. In za ku bani dama, zan kira likitan da zai zo ya ɗauki gawan nan ya je ya masa binciken gaskiya.
Kin ga baiwar Allah, ku bari kawai. Cuta ce dai an riga an cuce mu. Kawai ku bar mu mu binne Adamu. Na riga na yi asarar mijin da yake ƙaunata. An riga an cuce ni, an cuci ‘ya'yana. Allah ya ji ƙan Adamu.
Umma, don Allah, mu ba wannan matar dama. Saboda na ga imani a fuskarta. Na ji gaskiya a kalamanta. Ina da tabbacin cewa ba za ta cutar da mu ba.
Shi kenan baiwar Allah. Mun ba ki dama. Allah ya sa ki samu a ƙwatan mana hakkin mijina da aka kashe.
Insha Allahu, ba zan ba ku kunya ba.
Waninka baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da Kowa da jarrabarsa tabbas wani ta.
Hello, doctor.
Abin da nake so da ku, ina so da Allah ku sa ido sosai a gidan nan. Duk wani shiga da fita ku sa ido a kai. Kuma ko amarya ce da kanta kuka ga ta yi wani abu wanda ba daidai ba, to ku yi saurin sanar da ni a waya cikin gaggawa. Kai ko aljani ne kuka yi artabu da shi, to ku sanar da ni a waya. Kun ji abin da na ce?
Insha Allah.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa, shi ke saka a takewa.
Yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yo ta tunawa ido ya dinga ganewa abin fa.
Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar da ba.
Lafiya ƙalau Amir, ka tashi?
Ko ki zuba maka naka kunun. Walida, na sani mun yi babban rashi. Amma fatanmu Ubangiji Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Dole ne na san ki damu. Dukanmu muna cikin damuwa, amma ki haƙuri ki daina kukan nan haka, kin ji?
Hakika na aikata babban kuskure a rayuwata, wanda ba zai taɓa gyaruwa ba. Ina takaicin abin da na aikata. Sai dai na aikata wannan kuskuren ne saboda na ceci rayuwar mahaifina. Kash, amma kaddara ta riga fata.
Shikenan, shikenan. Kin san yanzu me nake so da ke? Ki tashi mu je ki karya, kin ji? Ƙanwata, kar yunwa ta miki illa, kin ji? Tashi mu je. Zo. Ai haƙuri, zo mu je.
Sajan.
Sa.
To ya kuga tsarin nawa?
Kai, ai uga ni na gama asabtin da kai. Komai ya tafi daidai yadda ka tsara. Wato abin ba dai a cewa komai uga. Lai.
Ai bari in gaya maka ji. Ita rayuwa kamar caca ne. Idan baka iya lissafi ba, kar ka so mata. Don ita caca sai da lissafi.
Ƙwarai ma kuwa. Kai, oga ai ina ma a ce dai kai ne da kiwo, ai da an yi abin da ake so. Yalla kiyaye kaga.
Constable. Yana kana ɓaɓɓata rai ne?
Gaskiya uga, abin da ya faru jiya ne ban ji daɗin sa ba ko kaɗan. Ai an yi rashin adalci cikin wannan abu. Wallahi dalilin wannan abun ko bacci ban iya yi ba.
Ne da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne.
Dakata Zainab.
Sila ne, wa'adi mutuwa ne.
Ba zan iya cin wannan abincin ba. Ki ɗauka ki tafi da shi.
Wannan shi kaɗai ne abincin da ya rage a gidan nan. Idan baka ci ba ko sai dai ka kwana da yunwa.
To bari ki ji in gaya miki, a halin da nake ciki yanzu gara yunwa ta zama ajali na akan na ci gaba da ganin wannan rayuwar bakin cikin da nake ciki.
Wane irin abin bakin ciki kake nufi?
Na ga matata da ta ɓata, amma tana raina min hankali wai ba ita bace. Haba Zainab, me ne miki a duniya wanda zai saki guje ni haka? Gani na ƙarshe da ne miki a asibiti can Yola, kina naƙuda, aka ce na je na siyo miki kayan itatuwa ki ci. Tun daga wannan lokacin ban ƙara ganin ki ba sai da na zo Kano. Dan Allah, dan Annabi ki fitar da ni daga cikin duhun da kika jefa ni. Wai shin me yake faruwa? Me tsakaninki da mai gidan nan ne?
Ok, wato har yanzu kai baka yadda cewa ba ni ce Zainab ɗinka ba ko? To ina zuwa, bari in nuna maka hujjar da za ta tabbatar maka da cewa ni ba matarka ba ce, kawai kamanninmu ne ya zo ɗaya. Wa'annan da kake gani su ne iyayena da suka haife ni. Waɗannan kuma su ne ƙannena su uku, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da su. Ga hotona kuma tare da mai gidan nan, Alhaji Umaru, ranar ɗaurin aurenmu.
Wato ni kin ma sake jefa ni a cikin ruɗani da wasu wasi.
Wannan ba ruɗani ba ne, gaskiya al'amari ne na gaya maka. Ka ci abincin nan. Zan iya dawowa in an jima, saboda mu san yadda za mu fitar da kai daga cikin gidan nan salin alin.
Walida, wai me yake damun ki ne?
Babu komai. Kawai dai ina tunanin duniya ne. Ki duba fa ki ga jiya aka kashe mana mahaifinmu. Amma har yau babu wanda ya zo ya duba mu. Ko don bamu da abun basu? ‘Yar gaisuwan nan ma da ake zuwa ana yi, zaman makokin nan har yanzu fa ba kowa.
Walida kenan. Ani na daɗe da sanin mutanen duniya. Wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba. Wannan abin ki cire shi a ranki. Kin ji?
Allah ya gafarta wa baba. Allah ya sa yanda ya sha wahala a nan, can tafi mushi nan.
Allah ya mashi rahama, Allah ya sa ya huta. Ga wannan.
Har da wata wahala kuma?
Kash, karɓi, karɓi, ba komai, karɓi.
To, Allah ya ba da lada.
Amin, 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 amin.
Maman Maimuna, kin fito ne?
Na fito, sannun ku. Bari in wuce, abin da yasa ban to da ƙawar taku ba, na bari ta nemi muku abinci ne. Yanzu za ta muku da shi ko?
Allah ba da lada, ki gaida gida.
To yanzu shikenan oga, sai na yi murna bayan na san an aikata abin da ba daidai ba.
Dakata sajan. Mu za ka faɗa wa Allah? Ina so ka sani ga baki ɗayanmu a nan wajen a ƙasan mu kake.
Don haka dole ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba, tunda kai na fahimci ba wanda za a iya haɗa kai da shi bane a rufa juna asiri ba.
Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Umma, Allah ya ƙara haƙuri, ni zan koma. Allah ya ji ƙanshi.
Gashi kuma ba a juye abincin ba.
In an gama da kula a aiko Amir ya kawo.
To Anti Maimuna, an gode, ki gaida gida.
Na ce ba? Na manta kuɗin nan da Walida ta zo aka ranta mata. Mun gode, insha Allah ana samu za a dawo da su.
Kuɗi kuma? Kai, gaskiya ba dai ni Maimunan ba.
A ina ganin dama kuskuren ji ne, ba ke bace, tafi abinki. Allah ba da lada.
Ok, to sai an jima, za ta ji da kyau.
Walida. Walida, a ina kika samu kuɗi kika kawo mana? Magana nake yi da ke, nace a ina kika samu kuɗi?
Umma, wallahi zan faɗa. Ashiru ne ya bani.
Waye kuma Ashiru?
Wani ne wanda yake so na. Shi ne na yi amfani da wannan damar. Na je ya bani kuɗin saboda mu yi belin baba.
Ke yanzu Walida har saurayi ne da ke? Ni da nake yayarki ma bana tsaya ina kula samari. Muna fama da rayuwarmu, muna son yadda za mu tsira da rayuwarmu, mu tsira da mutuncin mu, Walida kina tsaya kula samari?
Wallahi Anti Asiya, ban taɓa kula shi ba. Asali ma ni ban taɓa kula kowa ba. Kawai dai na yi amfani da wannan damar ne saboda babanmu.
Ba laifinki ba ne. Laifina ne da aka kawo kuɗin har muka yi amfani da shi ba tare da na bincike ki ba. Laifina ne.
Allah.
Wani irin magana kike gaya min, Hafsa? Anya Hafsa, kin tabbatar kin kare wannan hoton kallo matar kika kalla ta cikin hoton nan?
Na tabbatar da hakan, Umma. Idan kuma kina ganin baki yarda ba, ki sa hijabi ki zo mu je gidan.
Haba Hafsa, ni fa na rene ki, kuma na san ba za ki min ƙarya ba domin baki taɓa yi min ba. Amma me zai hana ki ɗauki hoton ki nuna matan nan domin ki ji meye nasabar da take tsakaninki da ita?
Mama, ba na so na ji wannan amsar tambayar daga bakinta. Ni na fi so na gano hakan da kaina. Idan har ita ce mahaifiyata ta asali, kuma ta gano cewa ni ‘yarta ce, za ta roƙi gafara ta ne. Kuma dole ne na yafe mata, amma na fi son ta ɗanɗana irin wahalar da na sha. Kuma ta gane kuranta, sannan kuma na nemi sanin wane ne mahaifina.
Ba kya tunanin yin hakan zai ɗauki wani lokaci mai tsayi? Sannan kuma ila kada wani saɓani ya zo faitar daki.
Kamar yadda na shekara 19 a duniya ba tare da na san daɗin iyaye ba, haka ne ma nake so ta daɗe a cikin takaici da damuwa, musamman a yanzu da ba ta da ɗa ko jika. Ni ina ganin cewa ma alhakina ne ya sa ko ɓari ba ta sake ba bare ta haihu.
Wannan kuma Allahu ya alamu, ni dai ina so ki sani duk inda uwa take uwa ce, kada ki yadda ki wulaƙanta ta.
Ba zan taɓa wulaƙanta ta ba, tunda ma ba ni da tabbacin cewa ita ce ta haife ni. Amma dai idan tana da nasaba da ni, ina son ta gane kuranta, tunda ita ce ta yarda ni ina jaririya ta gudu. Saboda duk mutum mai tsoron Allah ba zai aikata hakan ba.
Alhaji, Alhaji, me yake damun ka haka kake shiga dogon tunani? Har kamar kana ƙoƙarin fita daga hayyacinka.
Alhaji Habibu.
Ina tare.
Tunani a gare ni ya zama dole, musamman mutum ma irina. Sanin kanka ne. Allah ya bani dukiya, wanda dukiyar nan ni kaina ban san adadinta ba. Wato a baya ina da natsuwa da kwanciyar hankali. Amma daga lokacin da na samu haɗari, likita ya tabbatar min da cewa ba zan haihu ba. Wannan abu ya tsaya min a rai. Hakan ya sa ni tunanin irin wulaƙanci da korar kare da rashin mutuncin da na yi wa Firdausi. Kuma kar ka manta, Firdausi tana ɗauke da juna biyu. Abin da ban sani ba yanzu shine, shin Firdausi ta haifi wannan 'yar ko ba ta haifa ba? Daga sanda na yi mata wannan wulaƙancin zuwa yanzu shekara 19 kenan. Ban san inda zan ga Firdausi ba.
Alhaji, kullum kwanan duniya don ranar da na haɗu da kai, babu abin da yake fara faɗo min a raina irin yadda na dira tsalle na tsaya cak da ƙafata na shige gaba sai da na ga kayi wa Firdausi wulaƙanci. Wannan abin yana damuna, shi kaɗai ne zunubin da nake ganin har yanzu na aikata shi yana bina. Kuma Alhaji, idan ma kana wani tunani ka daina. Abin da muka yi wa Firdausi ba kai kaɗai yake bibiya ba, gabaki ɗayanmu yake bibiyar mu.
Ban fahimce ka ba.
Ya kake yi kamar baka gane ba? Mata na uku duk da kai aka ɗauro aurensu. Har yau babu mai ɓatan wata. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin nasabar laifin da muka aikata yake bibiyar mu. Don haka ka daina tunanin ma kana da wani ɗa ko ‘ya a doron wannan duniya. Tunda idan baka manta ba irin wulaƙanci da tozartawa da cin mutunci da muka yi mata, ba na tunanin za ta ƙara waiwayar inda kai fa sai da na tabbatar da abin da muka yi mata ba za ta ƙara waiwayar inda muke.
Amma Alhaji Habibu, a jikina ina jin kamar ina da ɗa ko ‘ya a wannan duniyar tamu. Saboda Allah ya mun wannan baiwar, idan har ina da alaƙa da mutum ko wani dangantaka da ya shafi tsakanina da shi, nakan ji a jikina.
Alhaji, tunani ne ko hasashe? Ka manta ne? Cin zarafin da muka yi mata fa sai da muka tabbatar da cewar ba za ta ƙara waiwayar garin Yola ba ma. Kuma kana tunanin cewar kana da ɗa ko ‘ya a duniya, to ka daina, saboda na tabbatar irin abin da muka yi mata, daga inda ta juya ta tafi cikin nan ba zai ƙara kwana ɗaya a cikinta ba. Sai ta cire shi.
Tabbas jikina yana bani cewa a rayuwar duniyar nan tawa da nake ina da ɗa ko ‘ya. Sai dai matsala ɗaya, ban san inda zan ga Firdausi ba, ban san inda take ba, ballantana in tabbatar da abin da nake zargi a zuciyata.
A'a, ya na ga kina jitar ni? Dan Allah dan Annabi, my wife, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Babu wani abin da zai faru sai alkhairi. Kin ji? Dan Allah, pull yourself together, miji. Kin ji? Kwantar da hankalinki. Gwaji ne za a yi, insha Allahu lami lafiya kiki. Ba wata matsala.
Kai, Michael, sannu ku da ƙoƙari fa.
Okay sir, thank you.
Gaskiya kun nuna min kun san aiki, kuma kun nuna min cewar nan gaba kaɗan ko da mu ba ma kan wannan dama za ku iya ɗora daga inda muka tsaya.
Yes, sir.
Yanzu ya aka yi?
Ranka ya daɗe, ai ka ga yanzu shi kenan. Mun gama da wannan case ɗin.
Ai wannan kes ɗin in Allah zuwa da fatan da muke ko a lahira ma kada ya tashi. Kuma kwantar muku da hankali da zan. Ku kwantar da hankalinku. Ku banne shi wannan yaron da yake wani fikiki cewa daga baka dama ka sa uniform ɗin jami'in tsaro ka riƙa shiga aikin da kai bai shafe ka ba. Ku ƙyale da shi, na san yadda zan mai. Abu kankani shine in sa a mai transfer daga wannan wajen namu. In ko ba haka ba to in yi wasa uniform ɗinsa ma gaba ɗaya sai ya rasa shi.
Labai, ko kuma mai masa sharrin da zai sa a kore shi a gidan ɗan sanda gaba ɗaya.
Ai na san za ku iya.
Yes sir.
A abin da nake so da ku.
Okay sir.
Ku je kantin ɗan Bala.
Yes sir.
Akwai buhunan shinkafa da ce ba ku.
Yes sir.
Sannan kowa da Allah ku yi haƙuri, akwai 30,000 30,000 kwai ce ba ne.
Yes sir.
Sai ku ɗan san yadda za ku yi.
Ta, godiya muke sa.
Yawwa, amma fa karfa ku karɓi kayan nan ba ku to da sunan.
Okay sir.
Kawai kowa ya gida da kayan shi.
Yes sir.
Allah ya taimake ka. Allah ya maka aiji.
Ya sa yes.
Michael, IG Michael. Na zama IG, ai da mutane sun ce uwansu kuwa.
Yes sir.
Allah ya taimake ka.
Tunani da damuwa ba za su haifar maka da komai ba face ciwo da tashin hankali. Kawai ka yarda ni ba matarka ba ce, matarka ta ɓata, ka rungumi ƙaddara. Ka sani cewa wannan ƙaddara ce daga Allah, kuma mutum bai isa ya sauya wa kansa ba.
Ni ina ji a jikina cewa batan matata ba kaddara ce daga Allah ba. Sace ta aka yi, aka raba ni da ita. Kuma ke ce ba wata ba. Allah ya dawo min da ke.
Haba malam, ka haukace ne? So nawa zan gaya maka ni ba matarka bace, ni ba matarka bace, ya kake so in yi? Babu yanda za a yi in iya mancewa da kai idan har na kasance matarka. Ni fa ko mai irin fuskar ka ban taba gani ba sai a ranar farko da muka haɗa a supermarket. Ban san ka ba, ban san danginka ba, ta yaya za a yi ka ce ni matarka ce?
Na nuna maka shaidar hotuna na aurena da mai gidan nan, na nuna maka hotunan iyayena da suka haife ni, na nuna maka hotunan ƙannena. Ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata.
Rabin jiki.
Ko so kake ka canza min rayuwata, ka raba ni da iyayena ta ƙarfin tsiya?
Ki haƙuri mana ki gafarce ni. Baki fahimce ni ba ne ba. Babu mamaki bayan na kai ki asibiti da aka sace ki, kin yi hatsari. Ƙila a nan kika samu cutar mantau.
Cutar mantau? Kana nufin ba a hayyacina nake ba kenan? Ba zai yiwu ba. Ni lafiya ta ƙalau kuma ba ni da wata matsalar ƙwaƙwalwa. Kuma daga yau kar ka ƙara kirana da matsayin matarka. Idan kuma ba haka ba, wallahi ba zan ƙara tseratar da kai daga sharrin mijina ba.
A yau ta tuna.
Ka ci abincin nan. Kafin nan kafin yamma sai mu duba yadda za a yi ka fita daga cikin gidan nan.
Da jiyowa da su mutum ya yi sabuwa. Jinin jikina ba a kinta mutane, jikin zabo zane.
Anya wannan Zainab ɗina ce kuwa? A sanin da nema Zainab fa, tana matuƙar ƙaunata. Ƙaunar da ba za ta iya taɓa ganina ta nuna ba ta sanni ba.
Samu ne lokaci.
Har yanzu zuciyata tana rawa. Allah na roƙe ka. Allah ka bayyana min gaskiya al'amarin nan.
Rabin jikina na kewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, barista.
Ah, barkan ku dai.
Yawwa.
Umma, ku yi haƙuri ban biyo motar gawar ba an yi jana'izar da ni. Da ike ni ma a asibiti na kwana sabida na tabbatar da an samu sabon result ɗin.
Ba komai. Mu ma na haka muka kwana babu bacci. Don ma a can suka yi masa wanka, suka yi mashi jana'iza.
Umma, insha Allahu akwai alamar nasara sabida akwai bambanci tsakanin binciken da 'yan sanda suka yi da kuma wanda na sa aka man.
To, barista, ina zan sani tunda abinku ne na 'yan boko.
Umma, ina son ki ɗauki wannan takardar da muhimmanci sabida zai matuƙan taimaka man. In case ma wanda ke hannuna wanda na yi photocopy ya samu matsala, zan iya dawowa in ɗauki wannan don sabida zai min amfani sosai.
To shi kenan, zan adana insha Allah. Allah shiga lamarin.
Asiya, ya haƙuri?
Alhamdulillah. Amin, mun gode.
Mun gode sosai.
Ni ko akwai tambayar da nake son da muke. Tun ranar da na ganki nake ɗauke da dakon tambayata. Kamar yadda na baku labari abin da yasa nake bibiyar ku. Ina son na sani me ya faru ranar da mutumin nan yake binki?
Ranar na tafi neman babana ne. Duk inda na san yana zuwa, ba inda ban je ba. Duk inda na san yana zama, amma shiru. A hanyata ta dawowa ce, na haɗu da wani mutum ya tare ni. Yana iƙirarin shi ya tsani ahalinmu kuma gaba ɗaya sai ya ƙarar da mu. To yanda na gan shi a fusace, zuciyata ta gaya min zai iya aikata komai a kai. Shi ne kika gani a wannan time ɗin.
Wane ne wannan? Kin san shi ne? Sannan kuma me ahalinki suka masa?
Ban san shi ba, kuma ban san abin da ahalina suka mai ba.
Kuma duk wannan yawon neman da muke masa, ashe yana gurin 'yan sanda sun riƙe shi. Mun nemo kuɗi mun ba su, sun kasa sakin shi. Sai da suka kashe shi kafin nan suka kawo mana gawar shi.
Me ya haɗa mahaifinku da ɗan sanda kuma me ya musu?
Wata ce ta mai ƙasafin sata. Shi ne 'yan sandan suka kama shi, kuma da dukkan alamu tana da ɗaurin gindi a gurinsu.
Wace ce wannan? Kuma me ya haɗinta da mahaifinku da har take masa ƙazafin sata?
Mahaifinmu sana'ar da ku yake, ya ɗaukar mata kaya ne domin ya kai mata. A hanya ne ta ce ya ɗaukar mata abinta, wanda mu ba mu da kuɗin da za mu biya wannan.
Ina son ku mun bayanin inda mahaifinku yake zuwa daƙo, da kuma inda yarinyar take, da kuma station ɗin da aka yi wannan kes ɗin.
Akwai Allah, Allah yana nan. Akwai Allah.
Shi ke saka a takewa.
Hala, kin ƙi ambato. Wannan wayar da kika ga na ɗauka yanzu magana ki nake a raina, na ce bari in kira ki, na ga yamma ta yi, Alhaji ya kusa dawowa, ke biki dawo ba.
Umma, ai tun da kika ce na dawo da wuri ba zan yarda in daɗe ba.
A yau ta tunawa.
Mama ta ce na yi miki godiya kuma tana gaishe ki.
Hafsa kenan. Ni wannan wace irin godiya ce da ba za ta ƙare ba ake ta yin ta ne? Ni sai in ga kamar in uwa ta yi wa ɗanta abu, ai ba wani abu ba ne, yi wa kai ne ko? Ai ta godiya dai ta ƙi ƙarewa? Hafsa, ni fa yanda nake jin ki a gurina, jinki nake kamar yadda na haifa a cikin cikina. To kin ga ko dan na miki wani abu ai ba sai an mun godiya ba ko?
Rabo samu ne lokaci.
Hafsa. Lafiya kika tsare ni da ido haka kike kallo? Me kike tunani?
Wani abu ne nake tunawa.
Me kike tunawa, Hafsa?
Wani abu ne wanda bana son na riƙa tuna shi.
To Allah ya kyauta, shikenan. Tashi ki je. In Alhajin ya ƙara so zan kira ki.
Tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabuwa. Jinin jikina ba a kinta mutane.
Anya.
Kin zabo.
Wannan yarinyar wani irin kallo ne take min haka? Sai ta kura min ido ta tsare ni ta kallo kamar bata san ni ba. Ko dai kama nake mata da wata wadda ta sani ne. Wata rana zan zaunar da ita in tambaye ta in ji. Ya kamata in tambaye ta in kama nake mata da wata in sani. Amma kallon yayi yawa.
Alhaji Umar.
Ina jin ka.
Kai mun bayani. Shin Zainab tana baka matsala a bisa yarjejeniyar nan da aka yi ko ba ta baka?
Gaskiyar magana akwai. Domin lokaci zuwa lokaci Zainab tana canzawa. Kuma hakan ya faro asali ne tun daga ranar da suka haɗu da wannan saurayin da na gaya maka a supermarket ya biyo ta har gida. To al'amuranta suka canza.
Alhaji Umar, kana nufin tun ranar da aka ce wannan yaron ya biyo ta daga supermarket zuwa yau matsala take baka?
Tun daga wannan ranar har kawo kai yau ɗin nan sai da na ji wani motsi da sautin murya, amma da na ba a hankali ina zuwa sai na ga ashe karatun Ƙur'ani take.
Kana nufin dai tun da wannan yaron da ake cewa mijinta ne ya biyo ta? To ka san shawarar da zan baka, wallahi ka ɗaurara tsaro saboda tun da ya biyo ta ba zai daina binta ba.
Banda abin ka Alhaji Habibu, ka manta ne? Ai duk inda tsaro yake kai ya kamata ka gaya ma wani cewa ni ina sa tsaro. Kaga baya ga mai gadi da ke gidan, musamman na ɗauko ƙarza. Duk wani motsi na cikin gidan da haraban gidan nan har zuwa wajen gidan, duk wanda zai girma a kan idonsa yake, komai sai ya gaya mu.
Alhaji Umar, bai ba.
To ban fahimce ka ba.
Ka san me nake so da kai? Ka sa CCTV kamara kamar guda 20 a gidan Zainab. Duk wani lungu da saƙo da yake gidan, tabbatar da cewar kana ganin me yake faruwa.
You get the point. Ka kawo shawara, bari ma ka gani. Ai yanzu za a yi shi.
Alhaji Allah.
Yawwa injiniya, da Allah kana ina yanzu? To da Allah ka san abin da nake so da kai? Yanzu yanzun nan, don Allah kar ka ɓata lokaci, yanzun nan a je a sai CCTV camera, ka je gidan amarya ta Zainab, ka je duk lungu da saƙo da duk wani corridor da ke gidan, don Allah a je a samu wannan CCTV camera ɗin. Kuma in so samu ne har da ragowar ɗakunan ka sai guda 20, kai in sun fi 20 ma sun kai 25 ka siya ka sa, don ina so in ga me yake wakana a cikin gidan da kuma ɗakunan gidan.
Alhajin Allah, aikin nan fa ba zai kammala a yau ba. Wallahi Allah, akalla sai mun shafe kaman kwana 2 muna makale kamarorin nan a yadda ya kamata. Yawwa, sannan mu haɗa wayar ɗin zuwa inda kake so.
Ok, to ba matsala. Amma dai a yau ɗin nan, a yau ɗin nan don Allah nake so a fara aikin nan.
A baka da matsala, aiki ka yanzu za mu fara shi insha Allah.
To shikenan, zan yi ƙoƙari yanzu nan ma zan kira mai gadi da kuma shi bodyguard ɗin nata. Zan gaya musu cewa za ka shigo gidan yanzu. Da Allah a je a yi aikin nan yadda ya kamata.
Ya Alhaji Allah.
Ka yi tunani mai kyau.
Akwai Allah ciki, duniya ta ɗau rikici, mataimakon juna a ciki, san zuciya ya yi mana illa, Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa, wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashe, komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace, amma da akwai Allah, akwai Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, customer.
Da Allah, nan shagon Iliya kenan?
Eh, ni ne ma Iliya, mun kawo kala kala ga sai shi yake duba.
A'a, ba kaya na zo siya ba. Na dan zo ne dan muka wasu tambaya.
Tambayoyi? Lafiya kuwa?
A'a, kar ka damu, wallahi lafiya lau. In babu damuwa da Allah mu dan zauna.
Okay, let's go. So.
Rabin jiki na rakewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Yanzu lokacin da ya kamata mu shammaci mai gadi da bodyguard yayi. Ya kamata mu san abin da za mu yi ka silale daga gidan nan.
Yanzu ta ina kenan ke tunanin zan fita? Ta katanga zan haura koko ta ƙofar gida zan kama in fita da ranar nan?
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai aje.
Hello? Lafiya kake kira na da rana haka?
Lafiya kalau. Na kira ki ne domin in tuna miki abin da kika manta.
Menene abin da na manta?
Na san dai yau rana ce ta kaiwa Anisa ziyara kamar yadda kika saba, kuma ban ji kin yi maganan turo da direba ya kai ki ba.
Ba ni da buƙatar ganin ta a wannan satin gaba ɗaya.
To, wani abu ta yi miki da ɓacin rai?
Ni dai kawai na gaya maka ba ni da buƙatar ganin ta.
Na yarda ba kya buƙatar ganin ta. Amma ai idan baki je ba,
To rabo
ya zama kin karya alkawarin da na ɗaukar wa Anisa. Don haka ya zama lallai ne sai kin je.
To na ji, in dai haka ne ni ba ni da buƙatar ka turo min da wani direba. Kawai zan je a motata.
Amma abin da nake so da ke, ya zama wajibi ki sa niƙabi, ki sa face mask, ki rufe jikinki gaba ɗaya. Saboda yana ɗaya daga cikin sharaɗin da muka yi da ke.
Na san da hakan kuma zan kiyaye.
Rabin jiki.
Gaskiya Anas, akwai matsala.
Wace irin matsala kuma?
Na gane cewar a duk lokacin da Alhaji ya buƙaci in fita daga cikin gidan nan, to akwai abin da yake shiryawa na sirri. A yanzu ya buƙaci in kai ziyara zuwa ga gidan da 'yata take.
Ya kuma? Dama kina da ya? Waye ubanta? Ce min fa kika baki taɓa haihuwa ba.
Ina da 'ya, sunanta Anisa, kuma mai gidan nan ne mahaifinta.
Kun san kuna da ya amma kuka je kuka barta a wani wurin, me dalili?
Ba ni da lokacin baka wannan amsar yanzu. Yanzu abin da nake so da kai, za ka zama ni domin ka samu damar fita daga gidan nan.
Ta ya zan zama ke? Tunda ni ba aljani ba ne, bari har na rikide in zama zuwa kamanninki.
Zan baka sutura ta kasa da face mask da kuma makullin motata saboda ka samu damar fita daga gidan nan ba tare da kowa ya ganka ba. Ka fita kai tsaye, ka shiga motar, ka tashe ta kawai ka nufi gate.
Mai gadi zai buɗe maka gate ka fita, amma kada ka kuskura kai wani abu wanda zai gane cewa ba ni bace. Ina son ka je inda 'yar tawa take domin idanunka su zama nawa.
Dakata Zainab, ban fahimce ki ba.
Umma, kwana biyu gaba ɗaya Walida kamar akwai abin da yake damunta.
Ke ma kin lura da haka kenan.
Eh.
Ni ma na gani kwana biyu ta canza. Ki wani yanayinta kamar mara lafiya. Kuma na tambaye ta na ce ko akwai abin da yake damunta. Sai ta ce min ba komai. Na fi tunanin dai ko alhinin rashin mahaifinku ne.
Wataƙila shi ɗin ne ma.
To.
Walida, Walida, me yake faruwa?
Tashi, tashi, tashi ba na ban hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walida, waye miki ciki?